Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta cikin cinikayyar ɗan wasa Olise. Real Madrid ta fita daga neman ɗan wasa Olise, kuma Olise zai kasance tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kamar yadda daraktan ƙungiyar ya faɗa. Arsenal tana ta shiri domin ta miƙo tayin siyan ɗan wasa Vinicius Junior, in ji David Ornstein. Ɗan wasa Rodri da Real Madrid an cimma yarjejeniya ta kai da kai, ma'ana lissafin kwantiragi, ba mamaki da albashi da dai sauransu. A gabar da ya kasance idan ka ɗauko waɗannan alƙalman ka haɗa su da cinikayyar da Real Madrid ta mai da hankali a kai na ɗan wasan RB Leipzig Yan Diomande, sai ka yi duba da cewa Vinicius Junior zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kenan. Real Madrid ta ƙi review ɗin sabon proposal ɗin da Vinicius Junior suka turo na ƙarin kwantiragi a ƙungiyar, kamar yadda wakilan Vinicius Junior suka shaida. An buɗe masa ƙofar sabunta kwantiragi, amma Vinicius Junior yana buƙatar ƙarin albashi da wasu sharuɗa na bonus kenan. Sai ya kasance Real Madrid har yanzu ba ta yi duba akan wannan kundi ba, kuma ya kasance ta samar da final decision wajen yanke hukuncin ina makomar Vinicius Junior a ƙungiyar. Wasu suna tunani daga lissafin masana kasuwar cinikayya ta 'yan wasa, Real Madrid ta yi deviating ɗin tunanin mutane a kasuwar cinikayya ta bana domin ɓata wasu cinikayyar da kuma ɓata wasu shirin da janye hankalin abokan hamayyarsu a kasuwa domin cefano 'yan wasan da suka kasance su ne target ɗinsu. Cinikayyar Cucurella kawai sai jinta aka yi. Cikin ban mamaki, Barcelona tana ta lissafin Bernardo Silva, sai ji aka yayi yarjejeniya da Real Madrid. Kawai kamar menene sai aka ce Dumfries za a biya kuɗin sakinsa. Yanzu wannan ɗan wasan, wasu suna tunanin ɗan wasan Ivory Coast ɗin nan da Real Madrid take nema, Yan Diomande ɗin nan, wasu suna tunanin Real Madrid ta yi amfani da propagandar ɗan wasa Olise a kasuwar cinikayya domin ɗauke hankali daga 'yan wasan da suke target ta. Daraktan Bayern Munich ya tabbatar da Real Madrid ba ta wani cikin cinikayyar Olise yanzu, babu wani lissafin neman ɗan wasa Olise. Kuma rahotanni a yammacin yau sun fito da ba da tabbacin cewa Real Madrid ta tura wakilanta can German domin kammala cinikayyar wannan ɗan wasan na Ivory Coast. Wasu suna tunanin kawai falsafa ce ta kasuwanci da kuma cinikayyar 'yan wasa da kuma dabaru na bazarar kasuwar cinikayya domin Real Madrid ɗin ta tsira da wanda ya kasance su ne target ɗinta. Rahotanni kuma daga ɓangaren Rodri suna alakanta cewa bayan cimma yarjejeniyar da Real Madrid ta ɗan wasa Rodri, abin da ya rage tsakaninta da Manchester City ne, kuma ba za a daɗe wani ɗaukar lokaci ba, duba da cewa Manchester City da tana da ƙwarin gwiwa cewa Rodri zai iya sanya hannu akan takardar sabon kontragin, amma bayan fitowar rahotannin cewa ya cimma yarjejeniya da Real Madrid, yanzu Manchester City za ta buɗe hannunta kawai ya kasance sun ba Real Madrid damar zuwa a cinikayyar ɗan wasa Rodri su cefanar musu da shi. Saboda shekara ɗaya ce ta rage masa, idan har ya kasance ba su amince da hakan ba, Real Madrid za ta amfana da wannan damar, ya kasance salon da ake mata kallo a kasuwar cinikayya na ɗaukar 'yan wasa kyauta sun yi amfani da shekarar Rodri. Wasu masanan kuma suna ganin ba haƙura suke da batun Olise ba ne, suna so ya kasance idan komi ya lafa, duba da cewa yanzu bayan ta matsa nan ba sosai wajen ganin ta kare ɗan wasan ta, kuma baya cikin irin 'yan wasan da suke tunanin ma ko da wasa su da su, kamar yadda mamallakin ƙungiyar ya faɗa, CEO, cewa untouchable ne Olise, kuma ba za su sai da Olise ba ko akan wani farashi ne. To hakan na da alaka da Real Madrid ta ɗan ja baya ne kawai don ya kasance an samu sauƙin wannan. Ba mamaki zuwa wata kakar za ta sake yin yunkuri domin ganin ta ce ɗan wasa Olise. Amma wasu suna ta lissafin cewa siyo ɗan wasa Diomande zai iya kawo cikas ɗin zuwan Olise, wanda masana kasuwar cinikayya suna alakanta hakan da rayuwar Vinicius Junior a Real Madrid. Dan me yasa Real Madrid ta tafi neman wannan dan wasan kuma take ta shirin ta ga ta kammala cinikayya a ƙanƙanin lokaci, a gabar da ya kasance dan wasan yayi personal term da PSG, sai gashi kuma Real Madrid bayan ta zo cikin ƙanƙanin lokacin da bai gaza kwana 2 ba, rahotanni a yammacin yau sun fito ya ƙara yin personal term da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ma'ana dai an cimma yarjejeniya ta kai da kai tsakanin Real Madrid da ɗan wasan. Abin da ya rage kawai shine euro miliyan 100 da Real Madrid ta miƙa via RB Leipzig ya kasance ta karɓi wannan cinikayya, ko kuma idan ta samu wani ƙarin da take nema daga wajen Real Madrid a kammala cinikayya. Hakan na da alaƙa da rashin sabunta kontragin Vinicius Junior. Kuma menene rahotanni suka fara fitowa daga baya daga can Ingila kan cewar Arsenal na shirin miƙo tayi, wanda mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da board ɗinsu kowa ya amince kan cewar a fara shirin miƙa tayin siyo Vinicius Junior da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kun ga kenan hakan na da alaƙa da waɗannan kasuwar cinikayya biyu ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma dai kawo yanzu.
Babu wani tayi da aka miƙo akan ɗan wasa Vinicius Junior. Babu wani batu da Real Madrid ta sake yi akan ɗan wasa Olise, sai batun da ya fito daga daraktan na Bayern Munich kan cewa Real Madrid ba ta cikin cinikayya. Sannan kuma an cimma yarjejeniyar kai da kai Real Madrid da Rodri, yarjejeniyar kai da kai Real Madrid da Yan Diomande. Sannan kuma ba a cimma yarjejeniya tsakanin Manchester City da Real Madrid ba, ba a cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig da Real Madrid ba. Wannan shine.